Jihadi barin addini ne. Sadda mutane sun ka bar jihadi, to sun bar addini. Don haka ku tahi jama'a, ko da jihadin baki a yi. Menene jihadin baki? Wa'azi, don shi ma yana ƙoƙarin gagara. Jihadin baki, a yi ba daidai ba ka faɗi. In ka faɗi sai a taso ma, wallahi za mu ɗaure ka gidan yari, wallahi za mu kashe ka, za mu yi maka, ka ce duk abin da za ku yi ku yi, faqdi ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi alhayatid dunya. Ba haka masahirtan Fir'auna sun ka ce mai ba? To masahirtan Fir'auna fa sababbin musulunta, yau sun ka musulunta fa. Amma sun ka balle kai da an ka cikin musulunta ka lalace muna. Ka ce ka faɗi sama ta faɗo. Duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba, ka faɗi. Sunan wani na faɗi a kashe ni. Eh? Don haka jama'a, ba a barin faɗin gaskiya saboda gudun wani abu. Akwai wasu ƙalubale na nan can da can, wannan duk aikin banza, mu girgije su mu wuce bi iznillahi ta'ala. Ba za su yi wani tasiri ba, muna faɗa mu waɗannan ba bai tasiri. Kuma in mun ka walƙato muku za ku ci uwayenku. In dai Bello Yabo na, in ka taɓa Bello Yabo ba shi ka ci. Babu ruwanmu da waɗanda ake sa, mu waɗanda ke sawa su za mu taɓawa. In an sa ka kai ɗan aike, mi ruwanmu da ɗan aike? Wannan da ka aikowa mu shi za mu diran ma. Ina fatar kun fahimta. Don haka in kuna tunanin wasu Bello Yabo su ja da baya, wallahi al'azim babu gudu babu ja da baya. Abu biyu ka hana ma Bello Yabo faɗin gaskiya. Na farko, ko dai bai santa ba, ko kuma ban kai gare ta ba. Amma wallahi babu abin da zai sa in sa abu kaza gaskiya ne in ji tsoron faɗi ne, kuma kowa ta shafa, kuma komi zai yi. Abin da na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Ba ku san abin da nika, amma su waɗanda nake da su san abin da nika nufi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.